Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala cikin dukkan al'amuran mu baki ɗaya. Mu sani cewa Allah ta'ala ya yi mamu nemomi masu yawa, manya-manyan nemomi. Kaɗan daga cikin nemomin da Allah subhanahu wataala ya yi mamu, Allah ta'ala ya halitta a cikin jikinmu muna son mu kai ƙololuwa cikin dukkan al'amurra gaba ɗaya. Duk al'amarin da muke so muke a ce gaba-gaba muke. In kuɗi muke nema, so muke a ce mun yi kowa. In shugabanci ke gare mu, haka muke so. In wani aiki muke namu na kanmu ko na gwamnati, so muke a ce mun yi kowa. In siyasa ce ma haka nan. To yadda muke son haka, to haka ya kamata kuma a ce a cikin addinin musulunci. Haka ya kamata cikin musulunci ma mu zanki ƙoƙarin mu zamanto ƙololuwa. Idan aka ce ga dokan Allah subhanahu wataala, mu ji muna son mu yi maza mu yi aiki da wannan doka ta Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muke ma duniya, duniya so muke mu yi kowa cikinta. Duk abin da muke saidawa so muke mu yi kowa cikin shi. To addinin musulunci ya kamata mu yi wannan, saboda waɗannan abubuwa na duniya da muke gani gaba ɗaya da ainihin abubuwa ne masu yayi su wuce. Da abin da muka samu, duk wanda muka yi, wata rana dai wucewa za mu yi mu bar wannan abu. Amma banda addinin musulunci, in muka riga muka kai wurin Allah a cikin addinin musulunci, to mun kai, ba yadda za a yi mu dawo baya, ba yadda za a yi mu kaskanta, ba yadda za a yi abin ya kubce mamu. Wannan abin yana tare da mu rayuwarmu, yana tare da mu cikin kabari, kuma yana tare da mu ranar alkiyama muna tsaye gaban Allah subhanahu wataala har sai ya kai mu gidan aljanna. To kaga kenan wace kamala ce, wace cika ya kamata a ce mutum ya mai da hankali gare shi. Saboda haka mutane suna ta ƙoƙari su ga sun cimma wato cika ta rayuwa, mutum ya samu cikakkiyar rayuwa. To kai ƙoƙari ka samu cikakken addinin musulunci. To ba addinin musulunci cikakke ne. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika maku addinin. Saboda haka addini cikakke ne, yi ƙoƙari ka cika addininka. Rayuwa ba ta karewa, rayuwa yawa ke gare ta, burin rikanta yawa, tuntuninta yawa ke gare su. In ka bi ta kana tafiya bayan ta, wallahi ba za ka ƙarshen ta. Saboda ka tsaya ka mai da hankali ga abin da Allah subhanahu wataala ya halice ka domin ka aikata shi. Shi ne addinin ka. Yi ƙoƙarin cika addini. Mutane za ka ga ta kowace hanya ana nema a ga an samu cikakkiyar rayuwa, amma ban da addinin musulunci. Addinin musulunci har yanzu mutane kallo suke kamar na malamai ne, ba nasu ba ne. Har yanzu mutane abin da ke cikin tunaninsu kenan. Komi mutum zai ƙoƙari ya ga ya kai kololuwa, ya cika, ya bace, amma dai banda addinin musulunci. Addini malamai ke karantar da shi, amma ba nasu ba ne. Me yasa suke karantar da shi? Sun shine dan kai ma ka zamanto kamalallen mutum, mutumin kirki, bawan Allah na ƙwarai. Shi yasa malamai suke koyarwa. Ai ba suna koyarwa ban dan koyarwa ta bi iska ba kawai. So ake ka riƙe abin da aka koya ma na da'a ga Allah, na da'a ga ma'aikin Allah, ka yi riko da shi, ka yi aiki da shi, kai ma ka zamanto bawan Allah na ƙwarai. Saboda haka mutane na ta ƙoƙari su ga sun samu cikakkiyar rayuwa, sun samu cikakken aminci, sun samu cikakken matsayi. To mutum a wurin neman waɗannan abubuwa zai zama ɗaya daga cikin mutane guda biyu. A wurin neman cika, in kana neman cika ta addinin musulunci, to za ka faɗowa bisa hanyar Allah subhanahu wataala ta ƙwarai. Allah ta'ala ya datar da kai, ya nuna ma hanyar da za ka bi ka zamanto ɗan adam cikakke, bawan Allah na ƙwarai. Allah ya sauƙaƙe ma hanyoyin wannan. Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe ma duk wasu matakai da za ka bi kaga ka zamanto mutumin kirki, sai kaga ka samu wannan cika ɗin wanda ɗan adam yake ta nema. In ka same ta, wallahi ka samu komai a cikin rayuwa. In ka rasa cika a cikin addini kuma ka yi asarar komi, baka samu komi ba, ka zama ɗan rakiya a duniya. Mutane rako su kai, baka samu komi ba, wahala kawai kai a cikin duniya, in dai baka samu cika ta addinin musulunci ba. Ko kuma garin neman cika ka je ka fada cikin mutanen da Allah ya tabar da su, Allah bai datar da su biya hanyar da za ta sa su zamanto bayan Allah na ƙwarai ba. Saboda haka sun bi wata hanya, suna ganin nan ne za su cika, kuma ita hanyar tana nuna masa wannan hanya ita ce cikakkiya, alhali ko ba hanya bace ta cika. Hanyar taka doka Allah, hanyar saba ma Allah subhanahu wataala, hanyar watsi da doka Allah subhanahu wataala. Amma kuma shedan a cikin wannan hanya yana nuna maka cewa wa wannan ita ce cika, wannan ita ce rayuwa ingantacciya, wannan ita ce rayuwa ta ƙwarai.
Alhali kuma ba rayuwar kirki ba ce, rayuwa ce wadda ta saba ma koyarwa Allah, ta saba ma koyarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a matsayinka na musulmi ya kamata a ce komi za kai kana yin shi a bisa yadda Allah subhanahu wataala ya ce ai, a bisa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai. Kuma kun ga Allah subhanahu wataala da ya halicce mu, muna son mu zamanto cikakki cikin al'amura da yawa, hatta cikin addini din. Allah subhanahu wataala bai bar mu da kanmu ba, sai da ya turo mana annabawa da manzanni. Manzannin nan suka koyar da almajiransu, almajiran suka koyar da almajiransu, almajiran suka koyar da haka.